Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 36 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi HTML. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bayani akan HTML tun daga farko har zuwa ƙarshe cikin harshen Hausa. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan button input. Yau insha Allah za mu yi bayani akan reset input. Abinda wannan reset input yake yi shine, duk lokacin da yake cika form, ka cika fields da yawa, sai kawai sai ka ga maybe akwai wani mistake da kai, ko kana so ka dawo farko, so za ka danna wannan reset button in zai mai da kai farko, zai goge duk abin da ka rubuta ya dawo da kai farko kamar baka rubuta komai ba. So wannan shine amfanin wannan reset input inda za mu yi bayani a kai. So ya ake rubuta shi? Za mu fara da creating form tag namu kamar da kuke gani a haka. So now sai kawai sai ka rubuta input, baya da label shi ma, sai ka rubuta type equals to, sai kawai ka rubuta reset, shine suna nai. So idan kai saving a haka, idan kai refreshing, zaka ga reset kawai ya fito. So that's the name of the reset button. Kawai zaka ga reset ɗin ya fito. So now even if you click on it, nothing will happen saboda babu wani input da muka riga muka yi. But let's create something yanzu. So let's say we create label, we say full name, sai mu ce input type equals to text. So let me just copy this because I just want to create like three fields. Bari creating three fields. Wannan bari in rubuta mai email, sai in canza type to be email. A nan kuma I will just make it password. Input type is password, kun san wannan password. So now I'm going to refresh our page, sai kawai mu yi refresh, so za ku ga wannan. So now, for example, na rubuta wannan, na rubuta wannan, ina so in dawo farko. Once I click the reset, zai goge man komai ya dawo da shi farko. Kun gani, ya goge duka abubuwan da na rubuta. So I can write this, this and password. So if I click on this reset, za ku ga cewa ya mai resetting komai ya dawo da shi zero. So wannan shine amfanin wannan reset button in a cikin form tag. Da fatar wannan video zai taimaka muku wurin amfani da wannan. Wanda bai gane ba sai ya sake kallon wannan video, insha Allah zai fahimci yadda zai amfani da wannan reset button. Kuma wannan reset button shi ma yana ɗaukar value. Idan ba za ku manta ba, a submit mu yi amfani da value. For example, I don't want to see reset, so I can just put this value attribute and call it, for example, clear. I can just call it clear. So now if I come back and refresh, it will come back to clear. So you see, if I click this, this, and I click it, it clear everything. So you can name it, rename it with whatever name da kake so ka bashi, wanda mutane za su gane idan suka danna zai musu clearing data inda suka riga suka yi input. So nan za mu tsaya insha Allah, da fatan Allah ka samu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.